Dandalin Matasa.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma. Dandalin Matasa dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai ina son jaddada cewa harkar shaye-shaye abu ne wanda ba aiki ba hurumin ba ne kawai. Amma zan faɗi abubuwa uku wanda suka in zan yi magana kan abin da ka faɗa game da rashin raguwa wajen shaye-shaye. Zan fito ga abin waje kaman guda uku. Da farko dai tafarkin gwamnati, na biyu kuma al'umma kanta, na uku kuma yanayin rayuwa na yanzu da ta fito. Zan fara da gwamnati. Wato gwamnati ya kamata ta shigo wannan al'amari ta fannin faɗakarwa mutane, al'umma. Wato ka san da wani abu wanda idan mutum bai san kan abu ba zai iya shiga abu ba da sani ba. To ya kamata gwamnati ta shigo a ma mutane, a wayar da mutane kai akan illan shaye-shaye. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma al'umma. Al'umma da kake gani ɗin nan, mu ɗin nan ba za mu yi yaƙi da shaye-shaye ba in ba al'umma ta taimaka mana ba. Za ka ga a unguwa ana shaye-shaye, wani yana saida ƙwaya amma ba za su zo su gaya mana ba. Kuma na biyu za ka ga iyaye, yara suna shaye-shaye, iyayen sun sa musu ido kawai. Yaro zai fita ya je gida ya je ya yawo ya dawo, ba za ka tambayi yaro ina ka je ba, dawa dawa ka je ka kai mu'amala da, sai ka ga an yi shiru. Na uku kuma wato yanayi, na ce yanayi ne na rayuwa wanda ta zo, wato the emergence of abin da ake kira internet. Wannan waya da kake gani ɗin nan shegen abu ne, abubuwa da yawa ake koya a kanta. Za ka ga yaro yana da waya ya shiga wani waje wanda za ka ga yana kallo ana shaye-shaye. To ta nan ne za ka ga ya koyi duk wannan abubuwa. To wannan abubuwa da ka ga na jaddada maka shine ya kawo har yanzu an kasa rage wannan abubuwa. A to na farko dai ba hurumin ba ne mu kawo doka, sai dai mu ba da shawara. Kaman akwai abubuwa da ake kira wanda ba doka bai hana ba. To ka ga wannan in muka ga akwai illa a kansa sai dai mu ba da shawara ma gwamnati, gwamnati kuma sai ta yi doka a kansa. Ka ga mu ba hurumin ba ne mu ce wai an hana a ce kar a yaro a bashi waya ko kaza da kaza da kaza. Amma idan muka ba da shawara gwamnati za ta kawo da doka. Na biyu kuma abin da ya sa na ce maka harkar gwamnati, in gwamnati ba ta shigo wannan abun ba to gaskiya samun nasara zai yi wuya. Bari in baka example, kamar last year gwamnatin da ta wuce ta ƙaddamar da wata kwamiti wanda ake kira Sokoto State Drug Control Committee. Wato aikin wannan kwamiti ɗin shine a zauna a yi shawara a ba ma gwamnati abin da za a yi a rage shaye-shaye a al'umma. To mun zauna mun yi wannan, mun rubuta shawarar mu mun ba ma gwamnati amma har yanzu ba abin da aka yi. Alhamdulillah wannan gwamnati ta zo ta nuna mana akan gaskiya da gaske take wajen yaƙi da shaye-shaye a nan al'umma. Don da na haɗu da gwamna na bashi magana na gaya masa abin da yake ciki, ya ce in zauna na rubuta wannan abun kuma in sha Allahu za a ƙaddamar da shi a san yadda za a yi a fito wa shaye-shaye da wasu muggan abubuwa da yake faruwa a cikin al'umma.
To baya ga wannan yallaɓai, ina makomar mata da suke yi a cikin gida?
Yauwa, wato ka faɗi maganan gaskiya, wato a yau mun shiga wani irin yanayi wanda mata sun shiga shaye-shaye dumu-dumu.
Za ka ga mutum ne zai tafi aiki, zai ba matarsa kuɗin cefane, sai ka ga ta raba biyu, ta yi amfani da rabi ta sayi ƙwaya. Wato akwai irin mata mugan mata da suke bi gida-gida wanda ake kiransu dillalai, mata dillalan nan. To irin wannan matan su ne yawanci suke sayar musu da irin wannan ƙwayoyuka. Mu a wajenmu muna ƙoƙari mu ga su waye ne suke irin wannan abubuwa kuma mu kama su. Wato mata da kake gani ɗin nan, idan tarbiyyar mace ya ɓaci, to gaskiya al'umma suna cikin matsala. Don ka lura yara, 70% na zama da yara mata ne. To idan mace ba ta da tarbiyyar da za ta ba ma yaro, to kai ma ka san akwai matsala. Idan mace tana shaye-shaye a gaban yaranta, kai ma ka san matsala ne. Yaran ma za su koyi wannan abubuwa. Saboda haka al'umma dole ne mu tashi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙi wannan abubuwa. Masu anguwanni dole su ma su shigo. Ka ga dai mu dai ba za mu iya shiga gidaje gidaje mu ga abin da ake mata suke yi ba. Amma muna amfani da labari. In aka ba mu labari, to sai mu yi aiki a kai. A yau ɗin nan za ka ga al'umma a cikin community hakan nan ana shaye-shayen. An san ko masu yin wannan abubuwa, amma da ƙyar ka ga mutum ya tashi safai ya zo ya ce wai gashi ya ba mu labari ga wani fa yana so ya ɓata mana anguwa fa, da Allah ku zo ku yi wani abu. Mun yi magana, mun yi magana har mun gaji. Yawanci abin da ke kawo wannan shine kai gidanka ba wanda yake shaye-shaye, sai ka nuna kai ba ruwanka ko ma me ya faru. Amma a kaɗan da kaɗan da kaɗan za a zo a samu yaranka ma sun je suna hulɗa da wanda suke shaye-shaye nan, ka ga sun fara. Matsalar da muke da shi kenan a al'umma. Idan kai baka da matsala, kai ba abin da ya shafe ka. Inda mutane za su haɗa kai a ce anguwanmu nan wajen inda muke nan, kar a mana abin da ba ma so, dole ne ba zai faru ba. Don ba zai yiwu a ce wai ana sai da ƙwaya a anguwa ba, masu mutanen da suke zama a wajen sun sa ido haka kawai kuma su ce wai ba za su samu matsala ba. In aka samu mutum ɗaya a cikin wannan ya zo ya ce mana gashi fa abin da yake faruwa, mu ɗin nan dole hurumin mu ne, dole mu ne mu tashi mu zo mu yi wani abu a kai. Kaga mu dai ba za su same mu a ko ina ba. Muna amfani ne da labari. Abin da aka gaya mana shine muke amfani da shi. Ba yanda za a ce ko ina abu na faruwa ko ina mu mun sani in ba an ba mu labari ba. To amma sai ka ga mutane sun zauna sun naɗe hannunsu, su dinga magana su ce ba ma aiki, ba ma gashi ana kun zo kun gaya mana ba mu yi aiki ba. Kamar mata ɗin da kake gani suke shaye-shaye, ai ba fita suke su je su siya ba, har gida ake kawo musu ƙwayan suke ake sayar musu. Ka san irin matan da nake magana, akwai mata masu shiga dillali dillalan nan da kake gani suna shiga wasu suna sassai da wasu kaya. To yawanci irinsu ne masu sai da wannan kayan, wannan abubuwa. To amma in ba an zo an ba mu labari ba, wance kaza, wance kaza su suke irin wannan abubuwa, kaga ba abin da za mu yi.
Yallaɓai, shin shi wannan shaye-shayen wane iri ne ke kai ga haukatarwa?
Wato bari in gaya maka ji, wayannan ƙwayukan da nake magana suna da yawa. Amma a nan Sokoto zan faɗi maka ƙwayukan da suka addabe mu a nan Sokoto. Na farko akwai wani ƙwaya maganin tari da aka yi ta wanda ake kira codeine. Codeine ne shi magani ne na tari, amma kuma yana da wani abu da ake kira codeine. To yana da mugun addictive property. Wato addictive property ɗin nan shine wani abu da ake kira wanda in ka fara shan shi dole ne sai ka dinga sha. Dole ne in baka sha ba ba za ka ji daɗi ba. To gara ma kar ka fara. To wannan maganin tarin da kake gani ɗin nan, codeine ɗin nan, ya addabi nan garin Sokoto. Mata yawanci shi suke sha. Na biyu kuma sai tabar wiwi. Tabar wiwi kai ma ka san illanta, ba sai na gaya maka ba. Na uku sai wani mugun magani da yanzu ya zo mana Sokoto wanda take so ta zama addabi Sokoto ba kaɗan ba. Shi ne ake kira ice. Wani abu ne yana nan fari haka. Yes, methamphetamine ne. Ba a yin ta a nan, amma garin Inyamurai ake yi. Da Inyamurai da suka ga illanta sai suka fara kashe ma masu sayarwa. To yanzu Inyamuran sun ga ba a samu, ba a cinikinsa a can ƙasansu, sun fara dawowa suna kawo mana nan wajen. Yawancin mutanen da muke kamawa masu sai da wannan abubuwan Inyamurai ne, ba za ka taɓa samun wani yare ba in ba Inyamurai ba. Kuma wannan maganin da kake gani ya fi tabar Iblis hatsari. Don ita in ka fara shanta, za ka ga mutum yana ramewa, yana shrinking, yana shrinking kawai. Ka gani ƙwaya, leda ɗaya sai ka ji ana kiran 6,000, 4,000, 3,000. To mutum ne wanda in ka fara irin wannan shaye-shaye dole ka sha. Ko me za ka yi don ka samu ka sha. Za ka iya ka je ka yi sata, za ka iya ka yi kisa, ba abin da ba za ka yi ba don ka samu ka sha. To, A kowane shekara akwai lokacin da United Nation, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ware saboda faɗakar da mutane akan illan shaye-shaye. Ta wannan lokacin, banda magana da muke wa mutane, muna shiga gari saƙo-saƙo, ko ina muna shiga mu nuna ma jama'a fa gashi fa muna nan fa, duk wanda ya sa kansa a wannan abu muka kama shi ga abin da zai zama masa. Za ka ga muna yawo a cikin gari muna sanarwa. Wato kai wanda kake magana shi ne akwai wani abun da ake kira show of force. To show of force ɗin nan yana so ya nuna ɓata gari ne akan fa muna nan fa, idan ma suka ce za su ci gaba da wannan abun, za mu yi amfani da ƙarfi mu zo mu fuskance su. To shi ne wannan daban ne da wanda muke, amma duk yawanci kamar ɗaya ne. Mu ma a shekara muna yi sau ɗaya. Amma in dai show of force ne na wannan, dukkanmu ne muke haɗuwa mu jami'an tsaro, mu fita mu zaga gari mu nuna ma jama'a muna nan kuma muna a shirye muke mu enforcing ɗin doka na ƙasa. To shi ne ake kira wannan show of force. Amma mu wanda muke wanda a kowane shekara shine mu zaga gari mu faɗakar da mutane akan illan shaye-shaye ko mu nuna musu masu sayarwa mu ma muna da ƙarfin da za mu zo fa mu gusar da su in suka ci gaba da wannan abubuwa. Kawai dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe in ana so a yaƙi wannan abun kuma mu samu nasara. Ta fannin gwamnati, gwamnati ta dole ne ta shigo wannan abubuwa. Shigowa in the sense that makarantu ta sponsoring a je a dinga faɗakar da mutane akan harkan shaye-shayen nan. Na biyu, iyaye kuma tarbiyya, tarbiyyan yara yana da amfani. Don aka ce itace tun yana ƙanƙani ake lanƙwasa shi. Idan ka bar shi ya girma ba za a iya lanƙwasa shi ba. Saboda haka tarbiyyan yara na farko ka san wane irin yara 'ya'yanka suke harka da su ba. Don 70% na yawancin yara da suke shiga irin wannan shaye-shaye sanadiyan haɗuwa ne da gurbatattun yara sai su koya musu. To amma idan ka san wane irin yara ne yaranka suke yawo da su, meye yaronka yake yi, za ka yi sauri ka san tafarki madaidaici yake bi. Na uku, ka make sure da yaro in ba ya girma ba kar ka saya masa waya. Wannan waya da kake gani ba ƙaramin ɓacin tarbiyya yake ba. Za ka ga yaro ƙarami yana da waya, ya shiga nan, ya shiga nan, yana ganin abin da duniya take ciki. To daga nan ne sai ka ga ya je ya koyi wasu abubuwa ka fara gani a cikin gidanka. Na uku, yara mata kuma da Allah tarbiyyan yara mata yana da amfani. Za ka ga yanzu a yau muna cikin wani yanayi wanda yarinya za ta fita sai ta ga dama ta dawo gida, ko ta dawo gida ba za ka ji iyaye sun ce mata ina kika fito ba, me kika je yi, shiru kawai. Ta fita ta je waje ta je ta kawo muku wani irin ɗabi'a wanda ku ba ku san da shi ba. To then sai kuma na huɗu, wajen harkan ilmantar da mutane, makarantu dole ne su shiga su fitar da wani curriculum a ciki wanda yara za a dinga koyar musu illan shaye-shaye ma. Saboda yaro ya tashi, duk yaron ya tashi da ilimin abu da ƙyar ya fita a kan shi. In ka koya ma yaro ƙarami wannan abu bayi da kyau, to haka zai tashi yana tsoron wannan abu. Ko an ce masa gashi ka koya, zai ce a shi ba zai yi ba. Tun yana yaro an koya masa bayi da kyau. To ka ga amfanin da za mu yi kenan ana so a ci nasarar wannan abu.
Dandalin Matasa.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma. Dandalin Matasa dandali ne wanda yake wayar da kan